Kai hari sansanin sojoji a ƙasar Nijar tare da hallaka sojoji guda 30, Barista Audu Bulama Bukarti sun yi fashin baƙi tare da sharhi akan yadda lamarin ya kasance da ma rikicin da ke ci gaba da ta'azzara a yankin Sahel.
Kuma a wannan makon da ya wuce ma mun yi hira da BBC wato akan wasu manyan hare-hare guda biyu da aka kai a nan Nijar ɗin. A nan akwai wani gari Bani Bangu, inda su 'yan masu wato ƙaryar jihadi suka ɗebi motoci ba motoci, edita, motoci takwas da babura sama da 200, suka yi layi da wannan motocin, ba wanda ya gansu ko ya ce musu ci kanku, har sai da suka kawo hari sansanin sojojin Nijar wanda yake garin Bani Bangu ɗin. Suka kashe sojoji 34, suka jikata wajen guda 20 da wani abu. Sannan kuma a lokacin da ita gwamnatin Nijar ta fito da wato sanarwar wannan, take cewa bata ce wasu sun bata ba, amma sai ta ce an baza ana wato an tafi search and rescue. Me search and rescue da Turanci da Hausa?
Kamar kai agajin wa zai iya zama ma kamar ai kamar dai in an ce za a je a search and rescue, kamar wani ibtila'i ne ya faru da za a je neman, za a je kai ɗauki. Ka gane, domin kuɓutar da waɗanda wannan abin ya ritsa.
Wanda suka ɓata ko? Yawwa, to kaga to su sun tafi search and rescue daji, kaga da alama akwai sojojin da kamar sun ɓata kenan, ko ba a
Tunda dai ba za su je su yi rescuing 'yan bindiga ba ai.
Yawwa, kuma kaga ba za su je su yi rescuing gawawwaki ba, search and rescue dai mai rai za a yi rescuing ko? To dai sun yi maganan cewa suna wannan search and rescue din. To awa 44 bayan wannan harin na Bani Bangu kuma sai aka kai hari wani gari Manda. Shi kuma Manda kamar kilomita 200 ne zaka ce tsakanin shi da Bani Bangu, shi ma a cikin Nijar din yake. Nan ma dai aka kashe wato mutane sama da 70, mutum 71 aka rawaito a lokacin da aka fara rahoton. To kuma wato wancan bayanin da na yi cewa BBC ne suka yi, ba BBC ba ne suka yi wannan abin nan ɗin. Wato wannan ga rahoton ma na fito da shi, wannan wato hukumar da ake kira Global Terrorism Index, wanda wannan ina ƙoƙarin tuna sunansu ne, sunan hukuma waɗanda suke yin shi wannan abin nan ɗin, Global Terrorism Index, wannan wane ne of Peace and Economics, bari dubo cikakken sunansu. Su waɗannan su ne suka yi analysis, suke maganan cewa kashi 51 bisa ɗarin dukkan waɗanda wato suka mutu dalilin wannan wato dalilin abin da ya shafi ƙungiyoyin ta'addanci, kashi 51 a Sahel suka mutu. Kaga yanzu kuma in ka haɗa gaba ɗaya za a ga wajen kashi 70 zuwa 80 ɗin kashe-kashen da ISIS da Alka'ida suke yanzu a Afirka ne. Amma in ka tattara duk rigimin Gabas ta Tsakiyar nan, na Iraq da Syria inda suke, na Mozambique, na Congo, na Somalia, na tafkin Chadi, na Sahel su ne suka ɗauke kashi 51 bisa ɗari. Sauran 49 ne za ka raba sauran ƙasashe a duniya. Kuma wato ba yanzu ba ne, tun daga lokacin da sojoji suka ƙwace mulki a ƙasashen nan uku aka samu ƙare-ƙaren mutuwar mutane. Kuma wato tun a lokacin mun zo nan mun yi sharhi abinda sojojin Burkina Faso suka faɗa, shi na Mali suka faɗa lokacin da suka yi juyin mulki, cewa wai gwamnatocin fararen hula sun kasa kawo tsaro.
Shi na Nijar suka faɗa su.
To amma ku sojoji aikin ku ne kawo tsaro, ko kuma abin nan fararen hula ne za su kawo tsaro? Ba ku ne kundin tsarin mulki ya ɗaura muku nauyin tsare ƙasar ba? To ku kun kasa wannan aikin, sai kuma kuka zo kuka ƙwace mulki, kuma sai kuka ce dan fararen hula sun kasa ne. Yanzu kuma gashi abin da ya faru a Sahel shine tun daga karɓan mulkin sojojin abin ƙara ƙaruwa yake, ƙara ƙamari. Bara bariya ma haka, waɗanda suka mutu a dalilin ƙungiyoyin ta'addanci sun fi yawa a Sahel. A bariya a bara haka, kuma yanzu ma bana, yanzu muna magana a sati ɗaya ma an kai hari an kashe sama da mutum 100, sojoji 34, fararen hula sama da 70 a nan a garin Manda da kuma ƙauyen Manda da kuma Bani Bango a nan dai Nijar. Kuma haka ake ta kai hare-hare a Mali, haka ake ta kai hare-hare a Burkina Faso, yanzu hare-haren ma har sun fara kamari a Benin. To kaga wato kamata yayi ina Wato ka kamata yi waɗannan sojojin da suka karɓi mulki su tashi su yi ƙoƙarin ceto rayukan al'ummarsu. Kamar yadda muke ta magana a kan wato fararen hula, mu zo mu ce Tinubu bai tsare ran 'yan Najeriya ba, wato mu ce wato gwamnati ta yi kaza, gwamnati ta yi kaza, su ma kansu wato waɗannan wato sojojin nan da suka karɓi mulki lalle ne su tashi su kare rayukan al'ummarsu. Wato Edita Naziri, ina dubowa ne suna maganan cewa yawan mutanen da ƙungiyoyin nan masu ta'addanci suka kashe mutum 18,900 suka kashe a duniya gaba ɗaya. A cikin mutum 18,900 da suka kashe a duniya gaba ɗaya, mutum 10,400 a Sahel aka kashe su. Mutum 10,400 a shekara ɗaya. Kuma in ka kula da abubuwan da sojojin suke yi shine sai a zo a yi doka a hana 'yan jarida magana. Duk wanda zai soke su yanzu sun yi doka, misali a Nijar an yi dokar cewa wai gwamnatin soja tana da ikon wai ƙwace citizenship ɗin mutum. Ɗan Nijar ne amma za a iya ƙwace takardarsa ta zama ɗan ƙasa, ya zama ba ɗan Nijar ba. An zo an yi dokar da take cewa WhatsApp group ma in sun kai mutum kaza sai an wato sai sun je sun yi rajista. Ban san ko an aiwatar da wannan dokar ko an fasa aiwatarwa ba. Ga ƙaruwan talauci a waɗannan ƙasashen, waɗanda kuma wato waɗanda suke suka da idan gwamnatin ba ta soja bace yanzu ba su isa su suka ba, in kai suka sai a kama ka. Amma a ce a nan Sahel ɗin mutum 10,400 sun mutu a shekara ɗaya ta 2014 kenan, 2024 kenan, a cikin mutum 19,800 na duniya, a cikin mutum 18, 18,900 na duniya duka, kaga abu ne mai matuƙar wato takaici. Kuma ɗaya daga ciki shine ƙasashen nan suna ta ƙoƙarin cewa ba za su yi ƙawance da sauran ƙasashe ba. Kuma za a ga wani lokacin ma wasu shugabanninsu sukan fito su yi maganganu marasa kyau akan maƙotansu. Misali, in aka zo aka ce Najeriya ce take da laifi akan matsalar tsaro, ita take taimakawa 'yan bindiga, ko ita ta ba Faransa dama ta zo Najeriya, to na Sahel akwai Najeriya ne a Sahel? Akwai bodan Najeriya ne a Sahel? Bodan dai ƙasashen nan uku duka na sojoji ne. To me yasa aka kashe mutum 10,400 a shekara ɗaya wannan ɓangaren? Kaga maimakon ka zo kan kawaye ka faɗan maganganu ba tare da hujja ba, kamata a ce in ma ba za ka yi ƙawance da su ba, ka mai da hankali wajen kare ran 'yan ƙasar ka, kar a kashe mutum 10,000 a iyakar ƙasanka. Misali, in ma ka ce ukun za ka raba musu daidai, kaga kowace ƙasa an kashe wajen sama da mutum 3,500 a cikin ta kenan. Amma yanzu kaga yanzu da muka yi maganan nan, waɗanda suke goyon bayan mulkin sojan ba za su zo su kawo hujjar komai ba, za su zo zai su yi ta zagi.
Kuma kaga a rahoton ma ai ana magana Burkina Faso ita ce ƙasar da ta fi kowace fuskantar hare-haren ta'addanci a duniya ma gaba ɗaya.
Oh, Burkina Faso, ni kaga ban ma karanta na je wannan gurin ba, na'am.
Burkina Faso. So kaga kuma su kaga suna kai kaga dai suna cikin Sahel ɗin da kake magana.
Haka.
Ka gani? To kuma abinda kake magana cewa su sun ce zuwa suka su kawo tsaro. Kuma suna da abu. Amma a zahiri da ya kamata aikin tsaron ne 100% suke yi a bariki, ba su iya yi ba, sai kuma yanzu suka zo suka haɗa da kuma mulkin siyasa a lokaci guda. To kaga yanzu suna neman yadda za su daƙile 'yan adawa, su hana jam'iyyu, su hana masu jama'a faɗa albarkacin bakinsu, su kuma ce suna kuma faɗa da ƙasashen ƙetare da suke yunƙurin tayar da zaune tsaye a ƙasashensu. Ka gane, suna da ga batun diplomasiya, ga batun rikicin tattalin arziki, ga abubuwa, ka gane, yanzu dukkan su za su yi waɗannan, sannan kuma su za kuma su samar da tsaron a lokaci guda. Saboda haka hankalinsu ya ƙara raguwa da abubuwa. Yanzu dukansu, ka gane, ba ma batun tsaron ne a gabansu ba, batun yadda za su tabbatar da mulkinsu ne a gabansu. Na farko, kada a yi musu juyin mulki a cikin gida, kada a yi musu bore a tsakanin sojoji. Ka gane, yanzu duk tunaninsu ya za su daƙile intelligence ɗin da za a kashe kuɗi a samar domin tunkarar matsalar jama'a. An mai da hankali akan kula da movement na sauran sojoji da suke ƙasansu, ko ba haka ba? Sannan kuma kuɗaɗen da ya kamata da time ɗin da ya kamata a kashe wurin yi wa al'umma abu, An kashe shi wurin daƙile 'yan adawa da kuma 'yan siyasa da ƙungiyoyin fararen hula. Ka gane?
Haka.
Abu na uku shine kuma rikicin diplomasiya na regional rikici tsakaninsu da sauran ƙasashen ECOWAS da kuma ƙasashen African Union da sauransu, ka gane, ya za su yi wannan. Sannan kuma ga rikici da tsaffin iyayen gidansu na Turawan Yamma da suke ganin cewar ai Turawa suna sa musu ido, suna ɓata musu mulki da waye. To duk dai yanda za su tabbatar da kansu akan mulki shine hankalinsu yana kan wannan.
Bayan kawai a tabbata za ka ce sun raba hankalinsu akalla gida uku: sun shiga harkar mulki, sun shiga harkar siyasa, kuma yanzu suna so su yi harkar tsaro.
Kuma kana so kai harkar tsaro. Sannan kuma dama harkar tsaron nan kaga tana nan dama, zuwa suke suka gaje ta. Saboda haka, amma ne babban abin tashin hankali shine yawaitar hare-haren da kuma kalar hare-haren da za a zo mutane su zo su hau kan babura su fita, ka gane, su je su
babur 200.
Attacking, ka gane? Sannan kuma ba wai ma jama'ar gari kawai za su kai wa hari ba, sub target, ba iya wannan ba, har da jami'an tsaro, ka gane? Sannan kuma mun san yanayin yadda wannan yankin yake da faɗi, ga kan iyakoki, ga wurare, ga kuma abubuwa na talauci da ƙari da sauransu da abubuwa, ka gane? So akwai abubuwa da yawa da za su iya rura wutar rikici da abubuwa. Sannan kuma akwai ma'adanai da ake safararsu waɗanda waɗannan ƙungiyoyi na 'yan ta'adda suna ɗaya daga cikin waɗanda suke da iko da irin waɗannan wuraren, suna cikin yin harkar illegal mining ɗin nan, suna ciki, ka gane? Wanda wannan ana ɗaya rahotanni na masana da dama sun nuna yadda irin wannan harkar take ƙara rura wutar rikici da kuma ɗaukan nauyin waɗannan ƙungiyoyi na 'yan ta'adda. Saboda haka matsala ce babba wacce take buƙatar su uku kawai suka haɗe kansu ba za su iya yi ba, saboda abu ne da ya shafi ƙasashe daban-daban da kuma yana buƙatar haɗin kai da bayanan sirri na abubuwa daban-daban, wanda ya kamata a ce a dole sun haɗa kai da sauran ƙasashe maƙota da abubuwa. Kuma ƙalubalen shine illar abun ba wai a iya wurin zai tsaya ba. Mu da sauran ƙasashe duka zai ci ga ba ka yi maganar Benin ba, halin da take da zai ke ƙara shiga a ciki. Lakura wannan da waye duk ba ta nan suka shigo ba, suka zo suke ƙara ta mana da hankali a nan. To abu ne mai matuƙar tada hankali da yana buƙatar tunani, a cire siyasa a ciki, a yi haɗin kai. Ko da ana mulkin soje, a ba Najeriya ta tura tawaga ba har Nijar, an je ministan harkokin waje, me zai hana Nijar nan wai ba za ta sauko daga abin da ta ɗora a kanta ba, a zo a su zauna su gaba da yin hurɗa da Najeriya? An san cewa a baya an yi wasu abubuwa da babu wanda ya ji daɗin su, amma haka za a yi ta zama shikenan? Ai ba zai yiwu ba. Dole a zo a zauna a ci gaba da yin hulɗa domin yadda za a amfana da juna ta fuskoki daban-daban. Ni wannan gaskiya shine tunanina.
To abin nan gaskiya, Edita Naziru, kayi maganganu masu ma'ana sosai. Ga wani nan Canga Sharif, ina ga sunan shi daga yadda ya rubuta sunan, mai yiwuwa ko mutumin Nijar ne, yake cewa ai Sahel sojoji sun bar wajen yaƙi sun koma siyasa. Duk wani babban makami sun karɓe shi don san rai. Ga wani kuma yake cewa Najeriya kuma wato mutum dubu nawa aka kashe? Kasan muna maganan na Nijar din sai to kaga shi yana tambaya, to Najeriya nawa aka kashe?
Tun da mun
shine makon da ya wuce ma mun yi magana na Najeriya, rahoton da wato wannan rahoton da wato wannan Amnesty International wato ta fitar shine cewa an kashe mutum kimanin 10,000 ne a shekaru 2 na farko na mulkin shugaba Tinubu. Amma dai a wato figures ɗin da nake da su, Edita Naziru, wanda ina ganin sun fi wancan sahihanci a fahimta ta, wato an kashe kimanin mutum 19,000 ne a shekaru 2 na farko na mulkin. To amma waɗannan ana yawa, amma wannan ana magana ne na dukkanin wato Najeriya. Wannan kuma mutum 10,400 da muke magana na iya wato ɓangaren Sahel ne, tunda ai akwai rikici a ɓangaren Nijar ɗin ma a kudu maso gabashin su na abin da ya hada da Najeriya, kuma akan kashe 'yan Nijar da yawa a gurin. Kuma kada mu manta cewa wato in ka kula da yawan mutane a Nijar da yawan Najeriya, wato da kuma yawan rikice-rikicen da suke Najeriya na 'yan bindiga da 'yan kaza da 'yan kaza, wato in proportion za ka ɗauka, wato ba za ka ce za ga cewa 19,000 na da yawa, amma in ka ɗauka proportion, Najeriya ba mutum miliyan 220 ake magana ba? Nawa ne population ɗin Nijar?
A ba shi da yawa.
Eh, to kaga in ka kwatanta da yawan mutanen, in a cikin mutum 100, kuma ba cewa muke wato ko mutum ɗaya aka kashe abu ne mummuna, amma kuma idan misali 'yan Nijar mutum miliyan 27 ne
zuwa 26 ne ake magana.
Wai ma ka ɗauka a masu cewa miliyan 28 ne, to kaga in a cikin mutum miliyan 28 aka kashe mutum 10,000, aka kashe mutum 5,000 ko 3,000 ma, amma a cikin mutum miliyan 220 kuma aka kashe 19,000, za a ga cewa na masu miliyan 27 nasu ya yi nesa sosai ba kusa ba in ka ɗauko proportion ɗin population ɗin. Amma ba wai duk wanda ya san ma a shirin nan ya san ba kare gwamnatin Najeriya ba aikinmu ba ne, mun ma fi sukan tafiye da kowa, kuma gwamnatin Najeriya ta fi kowa jin ciwon wato shirye-shiryen da muke yi. Kuma ba cewa muke wai Najeriya ta fi Nijar, a magana ce ta cewa ko ina aka kashe mutum, to lalle ya kamata a tashi a tsaya a magance matsalar, kuma musamman kada wasu su zo su karɓi mulki sai su dinga nuna cewa ba matsala, bayan su kuma talakawa ana nan ana gasa musu kuma ana musu gashin kuma suna ta mutuwa. Ba daidai ba ne, musamman kuma in ya zama sojoji ne suka karɓi mulki, suka ce kuma sun karɓa ne don su dawo da tsaro, to kamata ya muga tsaro yana ƙara gyaruwa a ƙarƙashin su, ba ƙara lalacewa, musamman kuma in suka hana 'yan jaridu da 'yan adawa yin suka ko kuma fito da matsalolin, to lalle ya kamata a ce wato an duba lamarin. Amma maganar Najeriya mun daɗe muna suka, kuma ko mako mai zuwa ma insha Allah za mu yi, domin Edita Naziru, ba mu da lokacin da za mu shiga kashe-kashen sojojin da aka yi a Najeriya.